Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da arzikin sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Yau muna 28 ga watan Afrilun shekara ta 2024, wanda ya zo daidai da 19 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan jirafiyan halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. To idan muka yi waiwaye bisa wasu daga cikin muhimman batutuwan da suka faru a faɗin ƙasar, za ku ji cewa ƙaddamar da tsarin karɓar bashi da cin zalin ɗalibai a makaranta. Tinubu ya ƙaddamar da tsarin karɓar kaya bashi ga 'yan Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da kashin farko na tsarin karɓar bashin kayan ga 'yan ƙasar. Bayanin hakan na ƙunshe ne cikin sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan yaɗa labarai Ajuri Ngelale ya fitar. Tsarin zai ba al'umma damar inganta rayuwarsu ta hanyar samun bashin kayayyaki, inda za su riƙa biya a sannu a hankali har tsawon lokaci. Da tsarin jama'a na iya sayen gidaje da motoci da samun ilimi da kiwon lafiya ta hanyar bashi, inda za su biya daga baya. 'Yan sanda na bincike kan makarantar Lead British. A makon da ya gabata ne bidiyon cin zalin ɗalibar makarantar ya karaɗe shafukan sada zumunta. Rundunar 'yan sanda a Abuja, babban birnin Najeriya, ta ce ta aike da tawagar ƙwararrun jami'anta zuwa makarantar Lead British bayan da bidiyon yadda wata ɗaliba ke cin zalin 'yan ajinsu ya bazu a shafukan sada zumunta. Kakakin rundunar SP Josephine Adeh ta ce rundunar ta san abin da ya faru kuma tana ɗaukan mataki a kai. A ranar Litinin ne bidiyon da ke nuna yadda ake cin zalin wata ɗaliba ya karaɗe shafukan sada zumunta, lamarin da ya fusata al'ummar Najeriya. Tuni dai hukumar makarantar ta fitar da sanarwa inda ta ce ta nemi yafiyar al'umma da kuma iyayen ɗaliban a makarantar, sannan ta ce ta soma bincike akan lamarin. To a nan kuma fursunoni guda 118 ne suka tsere daga gidan yarin Suleja. A tsakiyar makon nan ne kuma ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ya ruguza wani ɓangare na ginin gidan yarin Suleja da ke jihar Neja. Lamarin ya yi sanadiyyar guduwar fursunoni kimanin 118. Mai magana da 'yan hukumar gyaran hali ta birnin tarayya Adamu Duza, a wata sanarwa da ya fitar ranar Alhamis, ya ce sakamakon ruwan saman kamar da bakin ƙwarya da ya kwashe awa 24 yana zuba ya lalata wasu sassan gidajen yarin inda fursunoni 118 suka tsere. To sai dai wani jami'in gidan yarin ya bayyana wa manema labarai cewa ranar Alhamis ya ce ya samu damar kama fursunoni 10 daga cikin 118 inda suka tsere, inda kuma suka ci gaba da baza kumar neman mutum guda 108. EFCC ta rufe asusun banki guda 100 kan canjin kuɗin ƙasashen waje. Shugaban hukumar yaƙi da cin hanci ta EFCC a Najeriya ya ce sun yi nasarar gano wani sabon dandalin canjin kuɗin ƙetare da ya shafi dandalin Binance. Ola Olukoyede ya ƙara da cewa hakan ya sa suka rufe asusun banki guda 300 bisa umarnin kotu da ke alaƙa da dandalin, wadda ya ce sunansu P2P ko kuma Fafa. Abin da muka gano shi ne ɗaya daga cikin waɗannan asusun ya yi kasuwancin kuɗi sama da dala biliyan 50 cikin shekara ɗaya ba tare da bankunan sun sani ba, kuma babu wanda ya sani, in ji shi yayin taron manema labarai a ranar Talata. Rundunar 'yan sanda ta janye wa Magaji Muhuyi Rimin Gado jami'ai. Babban sufetan 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya janye 'yan sanda kimanin guda 40 da ke samarwa da hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da rashawa ta jihar Kano tsaro. Matakin na zuwa ne bayan binciken badakalar kuɗi da hukumar ƙarƙashin jagorancin Magaji Muhuyi Rimin Gado take yi kan shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa babban sufetan 'yan sandan ya bayar da umarnin janye 'yan sandan ga kwamishinan 'yan sanda ne na jihar Kano Usaini Gumel. Ko da yake daga bayan rundunar 'yan sandan Kano ta ce ta yi hakan ne sakamakon aikin tantance 'yan sanda da ke aiki da hukumar rundunar ke yi. A ɓangare guda za ku ji cewa Bayern Munich na shirin gwada sa'arsu kan ɗan wasan baya a Manchester City da Ingila Kyle Walker bayan Gaza sayo ɗan wasan mai shekara 33 a kakar da ta gabata. Ɗaya daga cikin masu Manchester United, Sir Jim Ratcliffe, yana da Jorge Mendes, wanda ke wakiltar ɗaya daga cikin 'yan wasan da ƙungiyar ke kai hari wa Joao Neves da ke taka leda a Benfica. To duka-duka takaitattun labaran duniyar a nan sai kammala, sai ku tara zuwa dare idan Allah ya kai mu domin sake jin mu ɗauke da wasu takaitattun labaran duniyar. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.